Dr. Sajid, kashi na 17.
Kaduna. Yana zaune bakin system ɗinsa yana rubuta report kan Alhaji Kadi, amma kuma hankalinsa ya kasu gida biyu. Ɗaya yana kan aikin, ɗaya kuma yana tunanin Laila ne a zuciyarsa. Tabbas har yanzu abin da ya wakana tsakaninsu bai bar jikinsa ba. Ko dan ya juma baya tare da mace ne yasa yau ɗaya tsumin shi ya tashi. Da ƙyar ya samu ya kammala abin da yake yi ya kwanta, amma bacci ya ƙi zuwa masa. Tunda matarsa ta rasu, yau ne kaɗai ya ji buƙatar tsananin son kasancewa da mace a wannan dare. Gashi hakan ba zai yiwu ba. Da ya rufe idonsa, hoton Laila ke masa gizau. Ganin fa abu ya ƙi ƙarewa ya sa shi tashi ya yi alwala ya fara jero na filfil. Sai kusan ƙarfe 2 na dare ya samu ya yi bacci. Washe gari, Laila tun da ta tashi maganganun Charlotte suke mata yawo a ƙwaƙwalwarta. Anya idan zuciyarta ya faɗa soyayyar AY, iyayenta za su amince? Ta san mom ba ta da matsala, amma daddy kam ko kaɗan baya son talaka. To ma shi AY ɗin yana son ta ne? Da wannan tunani ta yanke shawarar sanin asalin AY kafin ta gama yanke hukunci. A iya tunaninta, ko da AY talaka ne, to ya yi karatu, saboda maturity da intelligence nashi ya fi ƙarfin a ce bai yi karatun boko ba. A Islamiyya ta ma malamin su bayani abin da ya faru shekarun baya. Ya kuwa shaida mata sai ta yi azumi 60 na kafara. Gaskiya tana da raki wajen azumi, amma ya zamar mata dole, kuma ta yi alkawarin daga ta yi tsarki za ta fara yin azumin. Tsakaninta da AY yanzu wani bond ne mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu. Ita kanta ta yi mamakin yadda AY ɗin ya canja mata. Idan zai kai ta wani waje, taɗi suke yi tsakaninsu. Tana ba shi labarin ƙasar waje inda ta yi karatu da ƙasashen da take zuwa shaƙatawa, shi ma yakan ba ta labarin wasu abubuwa na al'ajabi. Abu ɗaya ta lura da shi, idan ta masa tambaya akan aikin da ya yi a baya kafin ya zama driver, sai ya kau da zancen. Ƙarshe dai ta daina tambayansa. Sannan ta lura yakan yawaita yi mata wasu tambayoyi game da Alhaji Kadi, wanda ta rasa dalilin hakan. Lokaci zuwa lokaci suna waya da Aliya, tana son yarinyar sosai. Laila ta fara azumi lafiya. Mom kawai ta faɗa ma, ko AY bata sanar da shi ba. Sai da ta yi guda 20 tukunna fa ido ya raina fata. Gashi ana yanayi na ɗan karen zafi. Yanzu kam idan ta tafi office 8 to 11 ta dawo gida. Sai a lokacin AY ya gane, saboda duk ta wani rami. Da ya tambaye ta me yake damunta, sai ta gaya mishi ta fara azumin kaffara ne. Ya tausaya mata, musamman yadda ya ga tana wahala. Zaune take a ofis ɗinta tana bincike akan laptop. Wani saurayi ya shigo ofis ɗin. Tana ganin shi ta yi murmushi. "Munir, fatan ka gama min aiki na ko?" Munir ya ajiye mata wani file ya ce, "Hajiya Laila, ai komai ya kammala, amma gaskiya zaki ɗan ƙara min kuɗi saboda na sha wahala sosai kafin na samu information ɗin nan." Laila ta janyo file ɗin ta yi murmushi ta ce, "Wannan ba matsala ba ce, zan adding 30% a kai. In dai duk abin da nake buƙata ka samo min su." Munir ya yi dariya ya ce, "Komai yana ciki Hajiya, sai na ji alert." Ya fice daga ofis ɗin. Ta buɗe file ɗin, hoton AY ne a farkon page ɗin, amma bai kai yanzu girma ba. Yana sanye da baƙin suit da baƙin eyeshade. Ta fara shafawa tana murmushi, cikin zuciyarta wani shauƙin sonsa na fisgarta. Ta daɗe tana kallon picture ɗin kafin ta rufe file ɗin ta ce sai ta je gida ta sha ruwa tukunna ta karanta. A ɗaki ta sha ruwa, tana idda sallar isha ta ɗauko file ɗin ta buɗe. Ta fara karanta labarin Alyasa Ahmad tun daga shekarar da aka haife shi zuwa karatun shi zuwa lokacin da ya yi aure yana 20 years, har lokacin da ya ajiye aikinsa na CID saboda kashe masa iyalansa da aka yi, wanda daga lokacin ya daina aikin gwamnati kowane iri ne. Kuka Laila ke yi lokacin da ta gama karanta labarin. Abu biyu suka saka ta kuka. Na farko, tausayin AY, irin yadda ya rasa iyalinsa lokaci guda. Na biyu, idan AY tsohon ɗan bincike ne, to fa da alama ya zo gidansu bincike ne, saboda mutum kamar AY ba zai ƙasƙantar da kansa da aikin driver ba, don albashin da za a bashi ya fi ƙarfin hakan. Tunaninta kan daddy ya tsaya, saboda tabbas AY akan daddynta yake bincike. To idan haka ne, ya za ta yi da soyayyar shi? "Ina son ka AY, ko da kai ba agent ba ne.
Kai normal driver ne. I still love you. Don Allah ka so ni. Ta sake fashewa da kuka. Washe gari. Ta riga ta gama tsara komai a ranta, amma dole ta ƙare azumin da take yi kafin ta aiwatar da abin da take shirin yi. Yawon shakatawa ta ce wa Daddy za ta je, amma Mom ta san ba haka ba ne, akwai abin da take ɓoyewa, ta dai yi shiru don ta san halin 'yar tata. Cikin kwanaki 2 aka shirya komai na tafiyarta. Text kawai ta yi wa AY ta sanar da shi za ta je ƙasar waje, ta ƙarasa azuminta a can, saboda Najeriya akwai zafi, azumin yana bata wahala. Mom ce ta raka ta airport. Sai Russia, ko cikin jirgi hawaye kawai take yi, tana tunanin wani hali za ta shiga idan ta dawo ta sanar da AY burinta kuma ya ƙi amincewa da hakan. "I love you, Aliyasa'a, I really love you," shine abin da ta faɗa lokacin da jirgin su ya tashi. Lagos. Tashar MBC 2 ne a wajen lokacin da Dr. Sajid ya kunna TV. Tashar suna fim ɗin Queen of Katwe, wadda fitacciyar filmmaker wato Mira Nair ta directing nashi. Sajid ya ɗauki remote zai canja. Bata san lokacin da ta ce, "Uncle, don Allah kar ka canja, fim ɗin na da daɗi." Ganin yana kallon ta yasa ta ji haushin kanta. Stupid Naziha, shi ya kunna TV, amma zaki masa gadara. Ta sunkuyar da kai ta ce, "Sorry uncle, ka canja." Ya ajiye remote ɗin, ya zo ya zauna ya ce, "Kin ce fim ɗin yana da daɗi, to ba ni labari." Labarin fim ɗin ta fara bashi cikin yanayin maganarta mai sanyaya zuciya. Ba wai siririyar murya gare ta ba, amma maganarta yana da sanyi, gashi she's very eloquent. Haka ta fara summarizing mishi fim ɗin har ta gama, kallon ta yake yi. Bai san dalili ba, amma yana son jin magananta. Ta ƙara da cewa, "Lokacin da na kalli fim ɗin nan, na fara son koyon game of chess. Dama Daddy yana da shi, amma ni idan suna yi da team sai naga kamar shirme suke yi. But when I watch Queen of Katwe, I just fell in love with chess." Ta yi murmushi. Shi dai kallon ta kawai yake yi. Komai ta yi yana karantar yanayinta. Ta sake cewa, "Uncle, ka kalli fim ɗin Wazir? Shi ma akan chess aka yi." Dr. Sajid ya girgiza kai. "Kai ya uncle, ka missing, amma ka kalla fim ɗin Ziha?" Ya katse ta. Ta bi shi da ido tana jin daɗin yadda ya kira sunanta. "Ni ban cika kallo ba fa, ba zan iya tuna fim ɗin da na kalla last ba. In kin ganni a gaban TV, I'm watching news. Ko wasan lawn tennis, wrestling ko karate. Though I used to play chess when I was in school, amma na fi shekara 10 ban yi ba." Ba ta yi mamakin hakan ba, kasancewarsa babban mutum mai iyali. Ya ci gaba da bayani, "I fancy reading books. Gaskiya I'm not a movie person. In ba dan Zaituna ba ma da wani lokaci take takura ni mu je sinima lokacin muna abroad, da zan iya irga miki iya films ɗin da na kalla." Zaituna, ta maimaita a zuciyarta, sai kuma ta kwaɓi kanta. You dummy, matarsa kenan. Kyakkyawar matarsa da kika ga hotonsu tare. "Wow, ni ma ina son karatu, amma ina kallo sosai, though Papa ya ce karatu ya fi kallo ƙara ilimi." Dr. Sajid ya ce, "Papa ya yi gaskiya, Allah ya ji ƙanshi, amin." Jiki a sanyaye ta amsa da amin. Kafin waninsu ya sake magana, wayar Ziha ya ringing. Sajid ne ya ɗauka kiran. Ji ta yi ya ce okay, sannan ya ajiye wayar ya ce mata ta je bakin layinsu, akwai taxi na jiranta, zai kai ta wajen da za ta je. Ta amsa masa da to. Shiga ɗaki ta yi ta saka hijab baƙi, ba babba ba ne amma ya rufe mata hips ɗinta, ta fito. Sunan driver ɗin ya gaya mata cewa Ishola, sannan ta fita da wayarta. Tana isa bakin titi ta hango wata taxi an faka gefe, amma bata ƙarasa wajen ba sai da ta kira number ta tabbatar shi ne, sannan ta je ta shiga. Ta gaishe shi da Yarabanci. Jikin Dr. Sajid ya fara tambayar ta, ta ce masa da sauƙi. Nan fa Ishola ya fara bata labarin kirkin Sajid, sai murmushi kawai take yi don ta ji daɗin da Ishola yake yabon kyakkyawan halayen Dr. Sajid. Gidan Barista Idris suka je, bayan sun gaisa da shi da iyalinsa, sannan ya ba su kayan Sajid. Katuwar akwati da wata jaka, Ishola ya ja ya shiga da shi cikin mota, ita kuma ta riƙe jakar laptop ɗinsa da wayar iPhone. Barista Idris ne ya je ya tattaro masa kayan a hotel ɗin. Da yake tare suka lodging a wajen, bai samu matsala wajen karɓar key ɗin ɗakin ba. Ishola ya tsaya a ƙofar gidan su Ziha, suka shiga gidan tare. Tana ji yana gaishe da Dr. Sajid, ta wuce da kayan guest room da a yanzu ya koma ɗakin Sajid. Tana fitowa, Ishola ya musu sallama ya tafi. "Thank you, Ziha," Sajid ya faɗa bayan ta rufe ƙofar falon. "Uncle, ba komai fa, is there anything else I can do for you?
Oh yes, za ki taimaka min na fitar da kayana. Tare suka shiga ɗakin, ta jawo jakar ta buɗe, yana zaune bakin gado. Turarurruka ne masu tsada guda biyar. Ta fara fitarwa, ta ɗaura su kan ƙaramin bedside drawer da ke gefen gadon. Sannan ta ciro brushes nashi guda uku, toothpaste, shower gel da wasu mayuka da bata lura da sunansu ba. Su ma ta shirya su. Ganin singlet ne ya saura, ta tabbatar sauran kayan ciki ma inner wears nashi ne, yasa ta rufe jakar, ta jawo akwatin ta buɗe. Designer shoes ɗinsa ne a sama, ta firfito da su, sneakers guda biyu na kamfanin Nike da Gucci, sai wasu haɗaɗɗun Italian shoes, sai wani room slippers nashi mai kyau kalar sky blue. Wani box baki mai ɗan faɗi ta gani a ciki, har za ta fito da shi sai kuma ta mayar. Duk abin da take yi yana hankalce da ita. Ta jera masa takalmansa a ƙasan wall closet na ɗakin. Guest room ɗin girman su ɗaya da ɗakin team, sai dai shi wannan gado ɗaya ne mai ɗaukar mutum biyu a ciki. Ta dawo za ta rufe akwatin ɗin, ya ce mata ta fitar mai da kayan da zai sa. Abin ya mata bambara kwai, ta tuno lokacin da Papa ke da rai. Sautari ita ke zaɓa masa kayan da zai sa, amma yanzu, "Can I really do that?" Ta tambayi kanta. "Ina jiranki," ya katse mata tunani. Uncle, ban san wani kaya kake son sakawa ba. Ya yi murmushi. "Kowanne kika zaɓa, zan saka." Ta fara duba kayan da suke ninke a goge cikin jakar. Designer suit ne a ciki, sai jeans da denim jacket da shirt haka. Duk dai kayan babu native a ciki. "Uncle, ban ga native clothes a ciki ba?" Ta tambaya. "Akwai guda biyu suna ƙasa, but gaskiya ban cika son sa su ba. Uncle, amma sun fi maka kyau." "Oh really?" Ta yi saurin sunkuyar da kanta tana murmushi. "Kar ki damu, zan saka amma ba yau ba." Ta fitar mai da wani t-shirt baki da jeans baki ta ajiye gefe, sannan ta rufe akwatin ta ja shi zuwa wajen closet ɗin ta sa a ciki. "Uncle, ina zuwa." Kafin ya ce wani abu, tuni ta fice a ɗakin. Ya gane nufinta, wato ta ba shi dama ya canja kenan. Tunda ta shiga ɗaki take juyayin Dr. Sajid. Allah ya ba shi komai, kyau, ilimi, kuɗi, wayewa, gashi yana da daraja ɗan adam. Some people are blessed with everything tun a duniya, ta faɗa a fili. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.